Idan kai ɗan kasuwa ne, da wannan hanyar kaɗai za ka iya ninka yadda kake samun riba, ko kuma za ka iya bunƙasa kasuwancinka tare da manhajan Facebook kaɗai. Ba komi ba ne wannan hanya, shine hanyar content creation. Na san da dama mutane sukan ji ana cewa content creation. Abin da ake nufi da content creation shine ka ƙirƙiri wani abu wanda mutane za su dinga ƙaruwa da kai, kuma kana yin musu shi kyauta, kana posting. Wannan abin kaɗai zai iya sawa mutane su bi ka, su bibiye ka, su following ɗinka ba tare da ka roƙe su ka ce, "Don Allah ku following ɗina ba." Me da me da me zai iya kasancewa wannan? Zai iya kasancewa bidiyo ne za ka dinga ƙirƙira kana yi, zai iya kasancewa rubutu ne za ka dinga yi kana yi kana posting wanda mutane za su dinga amfana. Zai iya kuma kasancewa hotuna ne wanda kake ɗauka ko kuma kake haɗawa wanda za ka dinga posting, mutane za su dinga gani suna ƙaruwa ko kuma suna jin daɗin shi. To wa'annan hanyoyi su ne ake cewa, wa'annan abubuwa su ne ake cewa content creation, kuma shi ne hanyoyin da mutane zai sa su following ɗinka, shi ne hanyoyin da zai sa mutane su bibiye ka. Ba abu ne mai wahala ba, cikin sauƙi za ka fahimce shi. Kawai ka yi abin da mutane za su ƙaru da kai. Idan ana ƙaruwa da kai, za a bibiye ka. Idan kuma mutane suka bibiye ka, ya rage naka ka yi salo ko kuma ka yi abin da zai sa ka mai da wayannan mutanen da suke bibiyan ka kwastomomin ka, za su dinga siyan kayan ka a wurinka. Wannan shine a taƙaice. Idan kuma kana so ka bunƙasa kasuwancinka online, ko kuma kana so ka ninka yadda za ka dinga samun cinikinka, ko kuma ka ƙware a kasuwanci na zamani, za ka iya siyan course ɗina na Arewa Business Owners, wanda course ne aka yi shi musamman saboda ku 'yan kasuwa, domin ku bunƙasa cinikinku, ku ninka yadda kuke samun ciniki online. Za ku bibiye ni ta wannan WhatsApp number nawa domin ku siya wannan course a farashi mai sauƙi akan ₦10,000 kacal. Idan kana following ɗina, ka ci gaba da bibiya na, ka yi min comment da liking da sharing. Idan kuma baka following ɗina, yanzu dama ne da za ka yi following ɗina, saboda akwai dubbannan videos irin wannan wanda za su taimake ka, za su taimake ka kuma kasuwancinka. Wassalamu alaikum warahmatullah.